Ba mu da littafin addini sai Ƙur'ani. Ba mu da manzo sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin bautan mu Allah. Littafin addinin mu Ƙur'ani. Abin bautan mu Allah. Manzan mu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suna ha musulmi. Musulmi. Millata abikum.
ملة أبيكم إبراهيم.
Huwa.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Gaba.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Ya al'umman musulmin da Allah ya tara wannan wuri a duniya, tun Adamu har Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, addinin Allah guda ne kuma sunan shi ɗaya ne. Annabi Adamu musulmi ne, Annabi Nuhu musulmi ne, Annabi Hudu musulmi ne, Annabi Salihu musulmi ne, kaf su Annabi Ibrahima da 'ya'yan shi Ismail, Ishaq, Yaqub, jikansa Yusuf da sauransu, duk musulmi ne. Annabi Musa, Annabi Harun musulmi ne, Isa musulmi ne, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته
ولا تموتن
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya wanda suke yarda da Allah da Annabi da Alqur'ani, mu ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum, kar mu yadda mu mutu sai muna musulmi zalla. Jama'a, ayan ne jiya ta sabka, shekaran jiya, ta shekara 100 ta sabka tun zamanin Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi ba dan izala ba ne. In kuma akwai wani annabi ɗan izala, don Allah masu addinin izala ku gaya mana. To a gaya mana annabi ɗan Shi'a, to a gaya mana annabi ɗan Tijjaniya, to a gaya mana annabi ɗan Faira, to a gaya mana annabin da shi ba Maliki ne ko ba Shafi'i ko ba Hanbali ko wani wannan, a gaya mana. Duk annabawan Allah sunansu musulmi. Ibrahim sunan shi Ibrahim, addinin shi musulunci. Kamar da nike nan tsaye bisa mambarin wa'azin Qur'ani, suna na Zakariya'u Ahmad. Ahmad din shi ya naɗa mana suna Zakariya'u. A addini suna na musulmi. Allah ce kar in yadda in mutu in dai na da Qur'ani sai ina musulmi zalla. Idan ka kuskura ka mutu a cikin wata ƙungiya, ka kasare ga shiga aljanna Allah. Ta faɗin ƙungiya. Gashi kuma an ce ka aban mu kai, kuma billahi lazi mun kai. Ai ko ba komi yanzu yau in tai lahira mala alazam na ke ne bishi zan yi. Ai yau a ce mala alazam ya tai lahira, ɗan gungu ya tai lahira, billahi lazi ƴaƴan da muka haifa sun ishe ku aiki. Yanzu da suna masu suka yi nan da su malam duka wa'annan suka in mun ya tsaya sauran karatu, in tsaya in saurara, saboda mi karuwa nake 100%. Yalan musulmi, yau in ba mu, wallahi kar ku ce Qur'ani zai dakata, ba abin da zai dakatar da shi. Abin da muke ja hankalinku, ku wanda Allah ya tsaya mu ya haɗa mu da Qur'ani, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu tausaya mu junanmu. Wannan shine magana, mu so junanmu. Innamal mu'minuna ikhwatun, me ya ce ba? Fa asalu bayna akhwaykum. Shine mai akul musulmi ya sata al muslimu akum kada Allah ba ta banta nauri ko daɗi babu.
Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Na yadda ka yadda mu kyautata ma junanmu. Yanzu mu dubi yadda Allah haɗa mu wurin nan jama'a. Don Allah, waye sai ce zai iya gane mutanen nan, wani daga wuri kaza yake, wani daga wuri kaza yake? Waye wannan haɗin? To wannan haɗin da kuka gani, kai ba da gudunmuwa cikin shi bakin ƙoƙarinka. Ka ba da gudunmuwarka a cikin wannan tahiyya. A her ka ce za ka yi ma wannan tafiya ƙafa ungulu, to kai Allah zai mai da taka takare. Billahi lazi. Duk abin da zai kawo gudunmuwa cikin wannan tahiyya, to mu yi ƙoƙari mu ba da shi, tunda Allah ya taimake mu.